Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Mayakan saman Rasha sun samu kyakkyawan tarbe a gida yayin da suka fara janyewa daga Siriya. To kowane tasiri janyewar tasu za ta yi a yaƙin na Siriya? 'Yan Malawi na da kyakkyawan fata game da wani shiri na amfani da jiragen nan marasa matuƙi ko drones a turance domin gaggauta samun sakamakon gwajin ƙwayar cutar HIV. Gwamnatin Najeriya kuma na fatan farfaɗo da masana'antun ƙasar a wani yunkuri na rage dogaro da man fetur. To ko kwalliya za ta biya kuɗin sabulu? Mayakan saman Rasha sun samu kyakkyawan tarbe a gida bayan shugaba Vladimir Putin ya umarci sojojin ƙasar da su fara janyewa daga Siriya. Matakin da Mr. Putin ɗin ya ɗauka da ya ba shugabannin ƙasashen duniya mamaki. Yanzu dai ana saka ayar tambaya akan irin abubuwan da Rashar ta cimma a Siriya da kuma yadda janyewar sojojin nata za ta shafi tattaunawar zaman lafiyar da aka fara a wannan makon a Geneva. Gadin rahoton Aliyu Abdullahi Tanko.
A sansanin jiragen saman Rasha a Siriya, bincike na ƙarshe a shirye-shiryen tashi. Daga nan ga sojojin saman Rasha, doguwar tafiya zuwa gida. Shugaba Putin ya umarci galibin dakarun Rasha a Siriya da su janye. Ya ce sun gama aikinsu. 'Yan sa'o'i daga bisani jiragen da matuƙa sun isa Rasha. Babban komawa gida ne ga 'yan Rasha tare da ƙauna. An yi musu tarbar al'ada irin ta Rasha da kuma addu'o'i. Marhabin ne na gwarzaye.
Вы знаете, мы очень рады.
Mun ji daɗi matuƙa dakarunmu za su dawo gida. Abin mamaki ne, amma muna murna.
Войска Исламского государства не
Godiya ga sojinmu, 'yan ƙungiyar IS sun yi sanyi, sojan Siriya na taɓuka abin gari. Wannan nasara ce.
Ƙarin jiragen sama za su dawo gida da kuma ƙarin liyafa. To amma gwamnatin Rasha ba za ta janye dukkanin dakaru daga Siriya ba, kuma Rasha ta yi gargaɗin cewa za ta ci gaba da ƙaddamar da hare-hare ta sama akan abin da ta kira wuraren 'yan ta'adda.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Ana gudanar da wasu gwaje-gwaje a Malawi akan ƙananan jiragen saman nan marasa matuƙi, wato drones a turance, abinda zai gaggauta samun sakamakon gwajin ƙwayar cutar HIV da ake yi wa jama'a a yankuna masu nisa na ƙasar. Idan shirin ya yi nasara, zai rage tsawon lokacin da ake ɗauka na samun sakamakon daga watanni zuwa makonni, kuma hakan zai taimaka wajen ceto dubban rayukan jama'a. Gadin rahoton Suwaiba Ahmad.
Tsuntsu ne ko jirgi ne? A'a, jirgi ne mara matuƙi, kuma yana dab da sauya tsarin kula da masu ɗauke da ƙwayar HIV a Malawi. Bayyanar abin mai tashi ya kawo zumuɗi a tsakanin mutanen yankin, to amma ba abin dariya ba ne. Wannan wani yanki ne na karkara mai nisa, saboda wuya a kai gare su, kuma an yi musu gwaji a makare. Yara 10,000 ne ke mutuwa saboda ƙwayar cutar ta AIDS a kowace shekara. A wannan asibitin karkarar ne ake kai jarirai domin gwaji. A yau, jaririya Edis ake wa gwajin, watanta 4 da haihuwa. Wani gwajin jini na musamman zai tantance ko ya Allah tana ɗauke da ƙwayar ta HIV. To amma dole ne mahaifiyarta ta jira har tsawon watanni 3 kafin ta tabbatar.
Ɗiyata ta soma tari, shi yasa na kawo ta asibiti. Ɗaya daga cikin 'ya'yana na ɗauke da ƙwayar ciwon na AIDS kamata.
A halin yanzu dai, samfurin jinin ya bushe kuma yana jaka. Sannan a ɗauke shi kan babur ta wata mummunar hanya zuwa wani ɗakin gwaji na ƙwararru. Duk wannan na ƙara janyo jinkiri. Don haka ne batun jiragen marasa matuƙa ya taso.
Wannan babbar rana ce. A matsayin uwa, za ki iya jurewa kwashe watanni 3 kina dako na sanin ko ɗanki yana ɗauke da ƙwayar cutar HIV? A halin yanzu kuwa za a ɗauki 'yan makonni ne kawai.
A mako mai zuwa ne za a sa jirgin mara matuƙi a kan gwaji. Idan ya haye gwajin, daga ƙarshe zai iya sauya yanayin kula da ciwon AIDS ba ma kawai a nan ba, a'a, a ko'ina a cikin Afirka.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Gwamnatin Najeriya ta ce kamfanin mai na ƙasar NNPC bai zuba dala biliyan 16 na kuɗin man ga baitulmanin ƙasar ba a 2014. A ƙarƙashin dokokin Najeriya dai wajibi ne kamfanin na NNPC ya miƙa dukkan kuɗaɗen da ya samu daga cinikin man ga gwamnati. Har yanzu dai kamfanin bai ce uffan game da wannan zargi ba. Faransa za ta kafa wata rundunar soja ta musamman a Burkina Faso. An ba da sanarwar ce a lokacin ziyarar da ministan harkokin wajen Faransa ya kai Ivory Coast domin nuna goyon baya ga shugaba Alassane Ouattara sakamakon harin da aka kai a ranar Lahadi a kudancin ƙasar. Rundunar za ta kai ɗaukin gaggawa ne idan masu fafutuka suka sake kai hari a yammacin Afirka. Kotun kolin ɗaukaka ƙara a Afirka ta Kudu ta ce matakin da gwamnatin ƙasar ta ɗauka na ƙyale shugaban Sudan Umar al-Bashir ya fice daga ƙasar ya saɓa wa ƙa'ida. Mr. Bashir yana halartar taron kolin tarayyar Afirka ne a watan Yunin bara, lokacin da wata babbar kotu a Afirka ta Kudun ta ce wajibi ne gwamnati ta cafke shi domin miƙa shi ga kotun duniya ta ICC. Tattalin arzikin Najeriya, wanda shine mafi girma a Afirka, yana jin jiki a sakamakon faduwar farashin mai a kasuwannin duniya. Yanzu haka ci gaban tattalin arzikin na tafiyar hawainiya fiye da a kowane lokaci a cikin shekaru 10 da suka wuce. Yanzu dai gwamnatin Najeriya na son ta rage dogaro da man fetur ta hanyar farfado da masana'antun ƙasar da suka durƙushe kamar masaku. Ga dai rahoton Yusuf Yakasai daga Kano.
Wannan birni ne da ya haɗa al'adu da kuma cinikayya. Wannan wani biki ne na sarauta. Birnin Kano ya taɓa zama ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin kasuwanci na Afirka saboda shahararsa a fannin tufafi ya ja hankalin 'yan kasuwa daga ko'ina a faɗin nahiyar. To amma shekarun baya-bayan nan guguwar kasuwanci ta duniya ta ratsa cikin birnin, inda kuma ta bar durƙushewarsu bayan nan. Masana'antu 'yan ƙalilan ne suka rage a harkar, suna fama da matsalolin gudanarwa da rashin wutar lantarki ba ƙaƙƙautawa. Yanzu gwamnati ta yi tayin taimakawa domin ganin masana'antun sun farfaɗo. To amma ɗaya daga cikin manajoji ya ce suna fuskantar babban ƙalubale.
There is no food for lazy people, as they say.
Himma ba ta da rago kamar yadda ake cewa. Dole ne mu farka daga bacci, mu yi aiki tuƙuru domin tabbatar da ci gaban tattalin arziki da harkokin masana'antu.
Najeriya na matuƙar buƙatar samar da ayyuka, a yanda ake samun matasa kimanin miliyan 2 da ke neman aiki a kowace shekara. Nauyin na daɗa ƙaruwa.
Insha Allahu ma zan samu, don 'yan uwana za su taimaka min in samu aikin.
Muna abu ne wanda muke muna da yawa, kuma muna da yawancin ƙarancin poor leadership. Manyanmu ba sa tsayawa su duba yadda al'amuran talakawa suke tafiya, sai daga su sai 'ya'yansu.
Wannan shine ƙalubalen da ke gaban gwamnati a yanzu. Ko dai su gyara tattalin arziki ko kuma su fuskanci ƙaruwar bore. A baya dai Kano ta fi armashi da ƙasaita da ci gaba. Sai dai yanzu babu tabbas ga makomarta a nan gaba.
To a fagen wasanni kuma, yanzu haka ana karawa biyu a ci gaba da gasar cin kofin zakarun Turai ko Champions League. Atletico Madrid na fafatawa da PSV Eindhoven. A halin yanzu dai babu wanda ya ci ƙwallo. A ɗaya wasan kuma Manchester City na karawa a gida da Dynamo Kiev. A halin yanzu kowanne na nema. Antonio Conte ya ce zai ajiye aikinsa na kociyan Italiya bayan an kammala gasar cin kofin zakarun wato Turai da za a yi a Faransa. Sanarwar dai ta share fagen zuwansa London domin karɓar mukamin mai horas da 'yan wasan Chelsea. Conte mai shekaru 46 ya shafe makonni yana tattaunawa da Chelsea, kuma ya ce yana kewar aikin mai horaswa a matakin club. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet bbchausa.com. Haka kuma za ku iya tafka muhawara a dandalinmu na muhawara wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da ɗumi-ɗuminsa a shafinmu na Twitter. Amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali ke cewa sai an jima.